Bismillahirrahmanirrahim. Aljanar Aminatu, babi na 18. Abba kuwa burinsa kawai ya isa gidan malamin da suka je da Umma. Shi yasa babu wanda ya san fitarsa, hakan ya bashi damar ɗaukar hanyar gidan. Ya sa a ransa zai ɗauki kowane irin risk ganin ya raba Amina da wannan masifar da ke jikinta. Tafe yake yana zuba gudu, yana so da ya je wajen malam ya biya wajen Samiha, don ba zai iya bacci bai ganta ba. Iyi motarsa ta ci birki a tsakiyar hanya, titin shiru babu kowa, ya fito ya duba motar, ya koma ya leƙa ko mai ne babu. Akwai mai ciki, ji yayi abu ya faɗi dip a gabansa, ya juyo da sauri, ƙadangaruwa ce, ya zura mata ido, ita ma shi take kallo. Ya ce, biyo ni kika yi, Amina, me haka? Bata rikida ba sai kaɗa bindi da take yi tana sauyawa. Ya sake magana, nan jikinsa ya soma rawa, ta ce cikin siffarta ta ƙadangaruwa, ba Amina ba ce. Ya ɗan ja da baya ganin ta yi magana a ƙadangaruwa, ya matuƙar tsorata. Ƙadangaruwa na magana ba a siffar mutum ba, gashi sai sauya kala take yi, ta ce, babu wanda ya isa ya raba ni da Amina, ni uwar Amina ce. Jikinsa ya kama rawa ya maimaita uwar Amina. Ta karkaɗa bindi ta rikiɗe ta koma wata halitta a gabansa ta mutum cikin kayan saƙi, ta ce, kana so ka san labarin Amina? Ya jinjina kai ya haɗiye wani miyau mai kauri. Ta furzo da wani abu daga bakinta, suka ɓace ita da shi a wajen. Bai ankara ba ya gansa wani fili babu kowa sai gungumin duhu a sakamakon dare yayi. Ta ce, zan baka labarin, ni uwar Amina ce. Jikinsa ne ya kama rawa sosai saboda tsananin tsoronta da firgici da ya shige shi. Ya daga kai ya kalli girgije yadda ya yi baƙiƙirin gabas da yamma, kudu da arewa. A tanƙamemen fili suke wanda bai san a duniyar da suke ba. Tsoro ya cika sai ya ɗaga kai ya yi tozali da ita, rabi mutum rabi ƙadangaruwa. Ya haɗiyi wani miyau ya ce, yau shi ne tsaye a gaban aljana. Gumi ya sake lulluɓe sa, muryar ta ya ji a dashe. Wannan karon ba kalan muryar da ta yi masa magana da shi ba a farko. Ta ce, na san tarihin Amina da yadda aka yi na zama uwarta. Yanzu zan baka abin da na sani daga ciki sanadin baffanta na ƙauye. Shi dai gaba ɗaya harshensa da haƙoran bakinsa rawa yake yi. Fatansa ya fita daga cikin wannan bala'in da ya tunkaro sa. Ta ce, ƙauyen Kura. Wata rana yana cikin gonarsa yana aiki, sakamakon lokaci ne na damina, lokaci ne da suke noma a ƙauyen. Ɗaga kai ya ga har magariba ta rufa, don alamun yadda gari ya yi ma ya nuna an yi sallah. Ya ɗauki jakarsa ya rinƙa jin nishi da kuka sosai. Ya juya ko ina bai ga kowa ba, sannan ya ƙara tafiya ya sake jin abin da ya ji, ya ɗan tsaya ya kasa kunnensa yana bin ko ina da kallo. Ta cikin gona ya hangi inuwa wadda kamar ta mutum kamar ba ta mutum ba. Ya juya da sauri duk da ya san tsorata Amina, duk da ya ɗan tsorata, amma mutanen ƙauye haka ya tsaya yana kallon mace rungume da jaririya cikin jini. Ya ji tsoro ya ce, mutum ko aljan? Matashiyar mace kyakkyawar gaske, ya kalli surar jikinta, sam bata yi kama da cewar ita ɗin 'yar ƙauye ba ce. Jikinta ke tsananin rawa, da ƙyar ta furta, mutum. Dan Allah ka taimake ni, tana faɗi tana miƙa masa jaririya hannunta da ta soma tsala ihu. Ya ce, baiwar Allah, kin ce ke mutum ce, me yasa kike miƙa min jaririya hannunki? Ta girgiza kai ta ce, ka tallafi jaririyar nan ka kula min da ita, ni ɗin tawa ta ƙare domin farautar rayuwata ake yi. Jikin Baffa ya sanyi, ya tsaya yana kallon ta cikin rashin fahimta. Ta ce, eh, ka karɓe ta, ita idan ta girma Allah zai ƙwatar mata haƙƙinta, domin an kashe mahaifinta, yanzu haka farautar rayuwata ake yi saboda mijina mai tarin dukiya ne, gudowa na yi na samu mafaka a nan, sun riga ta sun ƙwace komai a hannuna. Dan Allah ka karɓe ta, suna cikin gonar nan suna nema na. Ya sa hannu ya karɓi Amina, ita ma ya ce, ki zo mu je gidana ki faɗa min tarihinki, ni zan riƙe ki zan taimake ki. Jini ne ya ɓalle mata ta faɗi ƙasa, haƙoranta suka fara karo da juna, nan da nan ta sanƙame da fara ta fara fitowa daga bakinta. Ganin haka ya sa ya ji tsoro ya tsugunna a gabanta. Cikin minti 3 ta ce, ga garinku nan. Take jaririyar ta fara tsala ihu, haka yake kallon mahaifiyarta yana kuka. Yana tafe yana waige, gashi yana jiyo motsi, ya tsorata ya ɓoye a cikin bishiyar da muke rayuwa. Nan na faɗo a kan jikinta, wanda duk abin da ya faru a gabana aka yi. Tausayinta ya kama da duk da ni ba bil'adama ba ce. Ya sa hannu ya cire ni, ya yarfar da ni gefe ya ɓoye a bayan bishiyar. Waɗanda suka biyo ta ne suna ganin ta haka farin ciki ya lulluɓe su. Ɗaya daga ciki ya ce, shikenan ya hutar da ni, shikenan ta mutu. Dukiya ta dawo hannuna kamar yadda nake muradi. Sannan ina kyautata zaton ta haihu karnukan farauta sun cinye abin da ke cikinta.
Duk baffanta na rungume da ita. Ikon Allah ta tsagaita da kukan gari yayi duhu. Haka ya shigo ƙauye cikin sauri ya shiga gida. Yana isa Inna ta tarbe sa. Ganinsa da jaririya cikin jini ta kiɗime ta ce, daga ina malam? Na san halinka, na san waye kai. Ya jinjina mata kai ya bata labarin komai. Tausayin Amina ya kama ta. Ta sa hannu ta karɓi jaririyar sannan ta ce, ka koma tun gari yayi duhu ka nemi Yakubu ku ɗauko gawar baiwar Allah nan ba tare da kowa ya gan ku ba. Da safe sai a yi mata sutura a binne ta. In ya so ni kuma zan ce ‘yar uwata ce ta kawo min ziyara ta haihu ta rasu a nan. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, Allah ya miki albarka. Ya juya da sauri ta karɓi jaririyar ina maƙale a jikin bango. Ta juya daga gefrar Abu ta ce, ni kam wace irin ƙadangaruwa ce daddare kamar ba mutum ba. Ƙadangaru sun shiga makwancinsu. Ta ɗau takalmi ta jifa na ta ɓace bata lura da hakan ba. Ta haɗa wuta ta sa ruwa nan da nan ta yi wa Amina wanka. Ana haka sai ga Baffa ya dawo rungume da gawar mahaifiyar Amina ya shimfiɗe ta. Dukansu suka fashe da kuka yadda suka ga rana haka suka ga dare. Da safe ya je gidan mai gari kamar yadda matarsa ta ba da shawara. Haka aka yi babu wanda ya zargin komai a kai. Aka yi mata sutura. Sunan ƙanwar matarsa ce aka binne ta aka yi ta zuwa gaisuwa da masu kawo kayan jinjira gudunmawa. Cikin ikon Allah bayan sati 2 da haihuwar Amina ta yi ɓulɓul jinjira Baffa yana matuƙar son ta. Duk inda za shi zai rungume ta ya je da ita ciki. Ciki kuwa har da gona sannan haka yake tattara ɗan abin da ya tara siya mata madara. Wata rana ya zo da Amina yana ta kalle-kalle inda zai ajiye ta ya hangi ƙatuwar bishiyar dalbejiya da sanyin inuwa. Wajen ya sa ko da yaushe bishiyar akwai inuwa ya shimfiɗa tabarmar da ya zo da ita. Ya shimfiɗe ta wajen yana mata waƙa yana ƙoƙarin fara aikin gona. Amina yarinya ce jinjira mai haƙuri. Yana ajiye ta nake saukowa daga saman bishiya ina rikiɗa in koma ƙaramar yarinya rabi mutum rabi ƙadangaruwa. In yi mata wasa yana cikin gona yana aiki. Idan ta yi kuka baya ji haka zan ɗauka kofin ruwa da madararta in bata. In yi ta shafa mata fuska da wannan hannun nawa. Ta ɗaga hannuwanta zaƙo-zaƙo yatsunta zara-zara irin na ƙadangaru da kumbuna. Haka zan ta yi wasa da ita. In yi ta renonta har ɗaukar ta nake mu bar wajen da na ji alamar zai dawo in maza in bayyana a wajen in ajiye masa ita. Ranar haka ya ɗauke ta ya yi gida da ita. Haka zan bi bayansu duk inda suka yi har mu isa gidan tare saboda tsananin ƙaunar Amina da nake yi. Ana kiraye-kirayen sallar magariba Baffa ya shiga gida rungume da Amina. Ni ma na shiga gidan Inna. Inna ta girgiza kai ta ce, kana tafe da Amina ga kuma ƙadangaruwa. Jangwala gwada na biye da ku. Ni ban san wannan ƙadangaruwar daga ina ba. Baffa ya dariya ya ce ba tare da Baffa ya dariya ya ce ba ta miƙe ba bangon gidan nan in kin lura ƙadangaru na so. Inna ta ce, ni dai malam ka daina fita da yarinyar nan gona. Da daddare suna bacci na ɗauki Amina na hura mata koriyar iskar da ke bakina. Ta rinƙa shiga jikinta nan da nan ta buɗe idanuwa. Irin da suka koma garin. Na yi murmushi na san na riga da na maida ta kalata. Na san ba za mu taɓa rabuwa ba. Ta dubi Abba ta ce, kai a tunaninka raba ɗa da mahaifi abu ne mai sauƙi? Gaba ɗaya Abba ya jiƙe da gumi. Kallon ta yake yi take ji wani abu game da Amina ya shige sa. Ta yi juyi iska ga guguwa ta taso tana ƙoƙarin lulluɓe ta. Ta ce, ban gama maka tarihin Amina ba. Ya haɗiye miyau a wannan lokacin bai san ƙarfe nawa ba ne. Ga shi ya sani yanzu ummansa na can tana bulayin neman sa. Burinsa bai wuce ya buɗe ido ya gansa a gida cikin mutane 'yan uwansa ba. Ga shi tsundum a duniyar aljanu. Ƙarfe 1 dare Umma ta gigice take tana ta kiran layin Abba baya shiga. Nan da nan ta tada hankalin mutanen da ke cikin gida. Suna zaune cirko-cirko. Amina ta fito daga ɗakinta ta jiƙe sharkaf da gumi. Duk abin da ke faruwa da Abba tana ji daga inda take kunnuwanta a buɗe suke. Duk yadda ta so ta isa wajen ta kasa sakamakon ƙarfinta bai kai hakan ba. Idonta cike da ƙwalla ta tsaya ji take kamar ta sanarwa da Umma abin da ke faruwa. Sai dai dukkansu ba za su yarda ba saboda hankali ba zai ɗauka ba. Haka ta juya ta nufi ɗakinta ta miƙe hannuwanta suka rikiɗe. Ta daga hannunta sama ta buɗe ta gagara ta faɗi ƙasa sakamakon iskanta sakamakon bai kai ta isa wajen ba. Sannan tunda take da ita bata taɓa zuwa duniyar aljanu ba. Hawaye ya wanke mata ido ya za a yi da ni? Ya za a yi da ni a sanar musu cewar Abba yana wata duniyar ta daban a sanadinta. Guguwa ce ta tsaya duk yadda duk ya galabaita. Ta dube su tana kaɗa ƙaton bindin da ta ce, akwai abubuwan al'ajabi a rayuwar Amina. Gashi na ɗauko maka tarihin ta tiryan-tiryan. Kana so mu ci gaba ko in barka? Tana yawo cikin iska tana zagaye sa. Ya dake ya ce, ina so in san sauran labarinta. Ta daga kai ta kalli sama ta jiyo tana ta sa hannu ta buɗe yatsunta. Nan da nan haske ya karaɗe wajen tamkar rana. Ta ce mu ci gaba. Akan iskar aljan Aljanar Amina take yawo a gabansa. Wannan karon inda suke ya yi haske tar. Ta dube su ta ce, akwai wata rana. Amina na zaune tana kimanin shekara 2 a duniya. Gabanta ƙwaryar garin tuwo ce wadda Inna ta gama tankaɗewa ta shiga ɗaki ɗauko daddawar da za ta kaɗa miya. Amina na ta wasa da kari tana zubarwa a ƙasa. Jikinta kayan saƙi ne na Fulani. Gashin kanta ya lulluɓe fuskarta. Ta sunkuyar da kai tana ta wasa da gari. Sallama aka doka, assalamu alaikum. Shiru ba amsa ba ta sa kai ta shigo. Tabawa ce ɗauke da buhun bakku a kanta. Ta sauke ta ce, wash Allah. Na gaji. Tana direwa juyawa a yi tozali da Amina duk ta ɓarar da garin ta ce, "O garin da za a yi tuwo Amina kika yi wasa da shi kika zuzzubar, ina innar taki take?" Wani kallo Amina ta yi mata tun tana ƙanƙanuwar ta take wannan kallon. Bata tanka ba inna na fitowa ta yi tozali da Amina ta rafka salati. Yanzu Amina zama kika yi kika zubar min da gari saboda ɓarna irin ta gayya, to wallahi zane ki zan yi. Shi yasa da malam ke tafiya da ke gona kan kankara ta a kunne. Gashi yanzu kin zauna a gida kin yi min ɓarna. Innarta ta shiga duba-duba Amina ta miƙe ta ruga da gudu ɗakin da ke kusa da na inna ta shige. Ba ta son duka ko kaɗan, jikinta rawa yake yi. Nan na bayyana a gabanta cikin surar innarta. Tsoro ya kama ta na ce ki yi shiru ba zan bari a dake ki ba. Ranar na fiddo da dafina da ke jikina a tafin hannuna na hura Amina a fuska. Na nuna mata na ce ta yi girgiza. Ta kasa, na nuna mata tana yi ta ɓace ta koma ƙadangarwa. Ko da inna ta shigo da bulaliyarta bata ga Amina ba sai ƙadangarwa. Ta kalli ƙadangarwa ta ce, wannan ƙadangaren har ɗaki, duk da dama dai ɗakin shirgi ne. Ta kalli kayan da ke wajen ta ce, za ki fito na san ɓoyewa kika yi. Ashe da wayanki. Inna ta fita tana mita suka zauna ta bawa suna hirar su. Mamakin ta ganin Amina ta yi ta fito daga cikin ɗakin ta ce, na san cikin kaya kika ɓoye. Ta cire takalmi ta bubbuge ta tana nuna mata ƙwaryar da ta yi wasa da gari ta ce, in kika sake min ɓarna za ki ga yadda zan yi da ke tunda da wayanki. Amina ta nufi hanyar ƙofar gida ta zauna tana rera kuka. Take ta tuna da yadda na nuna mata ta girgiza ta koma ƙadangarwa. Ta yi cikin gidan a guje ta kafar inna tana ƙoƙarin shiga jikin inna ta kasa. Sai kawai ta fito ta yi waje. Inna ta tsorata sosai ana kiraye kirayen magariba. Ta fito raka ta ba baffan Amina ya dawo. Yana ganin ta hakan yasa ta yi ɓarna, an yi mata magana ko an yi mata faɗa. Ransa ya ɓaci nan ya yi wa inna faɗa da niyyar ba zai sake barinta a gida ba. Haka aka yi washe gari da za shi gona da ita ya tafi. A nan muka shaƙu da Amina har abinci nake ba ta take ci. Nan ta ƙware wajen rikida ta zama duk halittar da ta ga dama. Sannan na ƙudiri aniyar zama da ita har ƙarshen rayuwata. Komai tare muke yi, ni ce na yi renonta har ta girma. Idan ta ɗauko talla kuwa ba ta zuwa ko ina. Gona take tafiya mu haɗu a can mu yi ta wasanni. Duk wanda ya taɓa ta baya kwana lafiya. Zan shafe sa ta rikiɗa mu koya wa mutum hankali. Ko wane ne na kai ko wane ne na taƙaita maka wannan dalilin yasa inna ta taho da ita birni. Na biyo ta. Sannan ina da alwashi guda ɗaya, duk wanda ya yi yunƙurin raba ni da Amina zan raba shi da ransa. Na baka tarihin nan ne saboda ka fita hanyar maganar raba ni da goɗiyata. Idan ba haka ba kuwa duk abin da ya biyo bayan ka ka kuka da kanka. Tana gama maganar ya ji wani abu ya ja shi sama kamar ƙugiya ya sauke ganin sai a gaban motarsa. Waige-waige ya shiga ya cike da tashin hankali. Ya kalli agogo ya ga ƙarfe 3 saura na dare. Ya duba wayarsa miss call sama da 20. Umma da Farida da Fadila da ƙanwar Umma. Mahaifiyarsu su dai Hajiya Laila. Wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da Umma. Kiran Aminu ya shigo wayarsa ya ɗauka cikin tashin hankali ta ce alhamdulillah ya ɗauka. Duka jama'ar wajen aka zagaye ta ana saurare ciki har da Umma wadda ke yatsuna fuska wato ta kira shi bai ɗauka ba amma ya ida ɗaukar wayar maƙiyarta. San kana ina, ina ka shiga? Hankalin kowa ya tashi. Ajiyar zuciya ya sauke cikin wani irin yanayi ya ce, amma mota na ce ta lalace ga nan a hanya. Bai jira cewar ta ba ya kashe wayar ya shiga motar ya kifa kansa akan siyarin motar. Labarin Amina ya gigita sa, gashi mahaifiyarta ta mutu ba ta da labarin su waye ke harin rayuwarta. Ba su suka kashe mahaifinta, ta ya zai san labarin yadda zai ɓullo? Jikinsa babu ƙarfi da ƙyar ya tada motar ko ganin gabansa baya yi. Ikon Allah ne kawai ya kawo shi gida. Amina na ta kaiwa da komowa cikin duhu, fitilar motar ce ta haska ta sosai. Da sauri ta jiyo tana ganin shi ne ta sauke ajiyar zuciya ta zube a ƙasa tana hamdala dan ta san inda yake duk da bata san dalilin da yasa ya shiga hannun aljanarta ba. Da sauri ta tarbe shi yana tozali da ita. Ya ji hawaye ya ciko idanuwansa, ita ko hararsa ta yi ta ce, me yasa kake son shiga hurumin bayan ni ɗin hatsari ce a rayuwar duk wanda ya nemi shiga? Yanzu da ka mutu fa, bayan gobe za a ɗaura maka aure ƙarfe 11 safe. Na roƙe ka da lalama ka fita harkata kar ka halaka kanka. Dan ni ba za ka taɓa burge ni ba duk ƙasa Na duk ka sa na tsure. Ta harare shi, shi ko kallon ta kawai yayi. Ya sa kai yayi cikin gida. Ta ja tsaki ta juyo da sauri. Abin da ya tsana a rayuwarsa shine tsaki. Duk wanda zai masa tsaki ko waye sai ya hukunta sa. Yana shiga gida Fadila ta rugo ta ce rungume sa, "Alhamdulillah, alhamdulillah, an so a hallaka min yaro a daren angwancinsa. Allah bai yi ba sai aka fike da kiransa a waya aka dawo da shi." Umma ta ce tana harara Ammi. Hajiya Laila kuwa cewa ta yi barka tun da ya dawo. Wucewa sasan shi yayi ransa a ɓace. Gashi jikinsa babu ƙwari. Samiha ta faɗo masa a rai, ya lumshe ido ya janyo wayar sai ya kira ta. Ya fasa. Gashi yana so ya ji muryarta. Kasa haƙuri ya kira wayarta, ga mamakin sa ya ji call waiting. Ya ce da wa take waya a wannan daren? Ko da yake ya san amare da busy, ƙila yanzu ta samu sukunin kiran waɗanda suka yi mata miss call. Alhamdulillah, tunda ma dai bata san abin da ya faru ba. Gida ya kacame da safe ana ta shirye-shiryen shagalin biki. Abba ya fito cikin farar shadda bugaggiya, ya murza hularsa ta matuƙar karɓar jikinsa. Su Sudais ne suka shigo gidan a tare suka haɗe a falo. Yana ganin sa ya san Amina ta kai masa ziyara. Fuskarsa duk shaidar kumbar ƙadangaru. Mominsa sai kallon sa take yi. Ta ce, "Sudais, ya dai fuskar ka kamar kayi dambe da maguna?" Kallon juna suka yi da abokinsa kamar ya faɗa mata mafarkin da ya sai kuma ya bari. Ta dawo ya sosa ƙeya ya ce, "Ni da Daddy ne ya ce ki je." Murmushi ta ce, "A uban ango har ya zo da wuri haka an fara shirin ɗaura aure." Ta ɗauki gyalenta golden sai walwali yake yi. Ta sha farin lace iri ɗaya da na Umma mai tsadar gaske mai adon golden. Ta fito, Amina na zaune can gefe, ta ƙwala mata kira. "Amina." Da sauri ta jiyo, ganin mai kiran nata ya sa ta miƙe. Bata ce komai ba ta taho ta ce, "Je ki ɗebo lemo ki kawo min da ruwa wajen waccan motar." Ta nuna mata baƙar mota ƙirar Land Rover, ita kuma ta wuce Amina ta je ta ɗauko. Hamshaƙin mai kuɗi ne wanda ya amsa sunansa, duba da suturar da ke jikinsa da ƙamshin da yake fiddawa. Hajiya Laila ta faɗaɗa murmushinta ta ce, "Ranka ya daɗe, na san ka yi kewa ta yasa ka biyo ni." Ya lakuce mata hanci ya gyaɗa mata kai, zai ba ta amsa ta yi tozali da Amina ta taho da tire a hannunta. Fuskar ta gabaki ɗaya ta juye masa, nan ya saki baki yana kallon ta. Jikinsa ya kama rawa kamar mazari. Nan da nan jikinsa ya jiƙe da gumi tamkar ana kwara masa ruwa. Ya murza idonsa ya buɗe ya ce, "Bata mutu ba dama?" Hajiya Laila ta katse sa ta ce, "Wace ce bata mutu ba?" Firgit ya yi ya soma rawar baki yana bin Amina da kallo. Tabbas ya san ta mutu tunda a idonsa ya ga gawarta a gona. Sannan abin da ke cikinta ma ya mutu. Ko wace ce wannan da take kama da ita kamar kwabo da kwabo? Hajiya Laila ta zuba masa ruwa a kwaf na glass ta miƙa masa. "Gashi Alhaji na." Oke ya ce ya karɓa duk a dabarce yake. Ta ce, "Ya na ganka kamar kana cikin ruɗani?" Girgiza mata kai kawai yayi ya sha ruwan. Sudais ne ya taho da Hajiya Laila ta ce, "Yauwa, ka tambayi Sudais ko ya je sun yi faɗa da abokansa ne? Kaga fuskarsa kuwa?" Gaba ɗaya amsa mata yake yi amma hankalinsa baya jikinsa. Sudais haɗuwa suka yi da Amina, wani kallo ta yi masa haɗe da murmushin ganin fuskarsa kace-kace da zane ta ce, "Ya dai, ko dai dambe kai da kura ko damisa?" Shi ko kallon ta yake yi, ta yi masa kyau sosai, kwaɗayinta yake yi ya ƙara ratsa shi, sai dai wannan karon wani abu yake ji daban dangane da ita. Ya sa kai ya tafi wajen mahaifiyarsa da ke gun dadinsa. A farfajiyar gidan ta ga yaya Abba na ta hotuna da shi da ƙannensa da mahaifiyarsa. Ta limshe ido, ina ma a ce tana da dangi ita ma. Ta sa kai ta shige, Abba har waiginta yake yi. Ta je can cikin katanga ta fashe da kuka. Ahmad da ya fushi da ita gashi ta kasa zuwa gare sa. Kamshin turarensa ne ya gauraye wajen, tana ɗagowa ta gan shi. Ta kama murmushi tana hawaye, ciro farin tawul ƙarami mai ƙamshi ya goge mata hawaye ta ce, "Ni fa ba soyayya muke yi ba. Ka ƙi yarda. Ni fa ba soyayya muke yi ba, baki yarda. Baki yarda." Fashewa ya da dariya ga tausayinta ya kama shi. Ya ce, "Kya dai bari mu gaisa ko?" Ta sa hannu ta rufe fuskarta tana dariya. Ta juya cike da kunya da tafiyarta mai.